Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin nan mai farin jini, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Miraji. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaba da labarinmu mai farin jini, wato Komai Na da Lokaci. Insha Allahu yau ma za mu tashi muku a inda muka tsaya. Abin da muke buƙata daga gare ku shine comment, like, subscribing da kuma sharing. To, ai sai mu tafi ko? Allah dai ya muku albarka Imrana. Allah ya albarkaci rayuwar aurenku. Ka riƙe yarinyar nan da amana don Allah, domin yarinya ce ta gari, kamila, mai nutsuwa sosai. Ba na tunanin za a samu matsala daga gurin Sabira. Ka ji ko? Wani daɗi ne ya ƙara ji an yabi Sabirarsa, yana murmushi ya ce, "Insha Allah Hajiya, ba zan bari ta yi kuka da ni ba duk rintsi." Yauwa ɗan albarka, haka nake son ji. Kallon Sabirar ta yi ita ma ta ce, "Ke ma ki ci gaba da yadda na san ki, kin ji Sabira? Ki yi biyayya sannan ki yi haƙuri don Allah yana tare da ke, kin ji ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "Insha Allahu zan yi duk yadda kika ce Hajiya. Na gode." In yi ka ga Mr. and Mrs. Imran ɗin ba? Cewar Hafsat yayin da Sabira ta rufe fuskarta da tafin hannu. Abban Khalifa ne ya ja kunnen ta ce, "Kar fa ki saka masa mata a gaba. Tashi mu je." "Wayyo Hajiya," ta ce tana dariya. Dariya ita ma Hajiya ta yi ta ce, "Ke dai Hafsat akwai neman magana. Yau dai mutumin naki ya ƙi, sai ki tashi mu tafi ai. Ai ni ba dan tana cin darajar yaya ba, da akan takura min mata da take yi zane ta zan yi." Cewar Imran yana tashi daga inda yake da nufin zuwa ɗauko kayansu. Dariya suka masa, Abban Khalifa ya ce, "Da kyau Uncle Imi." Gira ya juya ya ɗaga wa yayan nasa tare da nuna masa Sabira da hannunsa, ya wata alama da yatsunsa biyu ya sarƙe su, nan ma dariya suka masa. Hafsat ta ce, "Su ba sabon ba, an yi aure an fice daga layin gwagware." Daga can ya harare ta ya wucewarsa abinsa cikin gidan. Bai jima ba ya fito ɗauke da kayansa a hannunsa. Tashi suka yi yayin da ya yi ƙoƙarin riƙo hannun Sabira ta fisge ta yi gaba abinta, da dariya ya bi ta domin ya san kunya take ji. A airport suka tarar da iyayenta da wasu cikin 'yan uwansu har da Hajiya Luba ƙawar Dr. Rabi'atu. Bankwana ta yi da iyayenta tana kuka, Dr. Rabi ma kukan take yi. Prof ne ya daure a gurin amma ya yi kuka tun a gida. Ko daren jiya da ya koma gida sai da ya ta kuka. Yayarsa ta mace ita ta shiga ɗakinsa ta yi ta rarrashinsa har dai ta samu ya haƙura ya dinga mata hirar Sabira da irin bibiyarta da ɗabi'unta na da irin biyayyarta da ɗabi'unta na ƙwarai. Sai da suka raba dare suna hirarsu suna mata yayyafin addu'o'in alkhairi. Tana riƙe da hannun mominta jirginsu ya fara neman fasinjoji da za su kasance a cikinsa. "Maman baba, ina alfahari da kasancewarki ‘yata, zan yi kewarki. Allah ya baki zuriyar da za su yi koyi da halayenki," cewar Dr. Rabi'a tana hawaye. Kuka Sabira take yi kawai. Ta kasa amsawa. Prof ne ya jawo hannunta ya rungume ta a jikinsa yana rarrashinta ya ce, "Mama na, Allah ya miki albarka, ki je ku tafi, kin ga mijinki hankalinsa ya tashi ya ga kina kuka." Bata ɗago ba sai da Prof ya janye ta daga jikinsa ya riƙe hannunta ya je gurin da Imran yake tsaye ya kamo hannun shi ya haɗa da nata ya ce, "Ku je Imran, ka kula min da mama na, ka ji?" Tausayi suka ba wa Imran amma ya fi jin tausayin Sabirarsa. Muryarsa tana rawa ya ce, "To Dad, za mu dawo Najeriya insha Allahu kafin mu wuce America, ku yi haƙuri." Kafaɗarsa Prof ya bubbuga kawai ya juya domin in ya ce zai yi magana za a iya samun error. Kallon mahaifiyarsa ya yi ya ga ita ma tana sharar ƙwalla, hankalinsa ne ya ƙara tashi ya kalli yayansa da idanu. Abban Khalifa ya masa magana akan ya juya su tafi. Ƙarfin hali ya juya suka fara tafiya kowane hannayensu sarƙe, sai ma manno ta da ya jikinsa a hankali ya ce, "My princess, zan yi kuka ni ma." Da sauri ta kalli cikin idanunsa ta ga sun kaɗa sun yi ja. Girgiza masa kai ta yi sannan ta sauke idanunta ƙasa. "To ki shiru kin ji?" Ya ce kanta ta gyaɗa masa. Ya sake manno ta jikinsa yana murmushi, a haka suka shige cikin jirgin. Allahu akbar kabiran, Zainab ta ce. Mijinta ya ce, "Kina mamaki ko? Ai kaɗan kenan daga cikin ikon Allah daga Ya ce kun, sai ki ga fayakunu. Allah ya ba su zaman lafiya da aminci. Amin, Zainab ta ce tana bin jirgin da yake shirin bankwana da Najeriya da kallo. Addu'o'in sauka lafiya aka musu a lokacin da jirgi ya tashi, sannan aka shishiga motoci sai gida. Suna shiga jirgin ya janyo ta jikinsa, ji yayi jikinta da ɗan zafi kaɗan. A hankali ya ta hura mata addu'o'i a jikinta yana shafa kanta cikin rarrashi da niyyar kwantar da hankalinta. Har bacci ya ɗauke ta kwanciyarta ya gyara mata a cinyarsa yana murmushi, zuciyarsa tana raya masa wai yau shine yake da mata. Fuskarsa ya haɗa guri guda ya ce a hankali yadda ba zai tashe ta ba, "Alhamdulillah." Tunda suka shiga ƙasa mai tsarki ba su sake samun kansu ba sai da suka kammala umrarsu. Kullum cikin ibadodi suke da godiya wa Ubangiji. Ajiye maganar love suka yi a gefe. Kallon da suke wa juna ne kawai zai nuna su ɗin masoya ne, amma ba aikinsu ba, duk sun ajiye a gefe. Musamman Sabira ta matuƙar matsawa kanta da ibadoji har sai da ta ɗan rame kaɗan. Fatan alheri gare ku Sabiran Imi. Kwana 4 suka yi a Najeriya suka wuce ƙasar Amerika bayan dawowarsu daga Umra. Ba su samu damar ci gaba da amarci da angwanci ba sai a ƙasar Amerika. A nan Sabira ta buɗe wa Imran salo-salo na kulawa da tattali, shi ma narke mata ya yi. Ya dawo tamkar yaro ko in ce bawa a gurinta. Kowa sai da ya shaida Imran ya yi aure yanzu, cikin ƙanƙanin lokaci ya fara haɗa 'yar ƙiba da murjewar fata sosai. Sai sheƙi yake har ina gaisuwa Imin Sabira. Yau weekend ne babu aiki, Imran yana tare da Sabirarsa da yake ji da ita kamar 'yar shekara 15. Kwance take a jikinsa sai wani tarairayar ta yake yi da rawar jiki wai ba ta da lafiya. Duk ya kasa samun sukuni a rayuwarsa saboda zazzaɓi da murar da suke takura wa shalelansa a kwanakin. Ita kam ta san matsalarta shine dai bai sani ba, don haka ma ya gigice. Wayar abokinsa da zai zo masa da likita ya kira ya rufe shi da masifa kamar ɗansa, wai ya shanya su. Tuntuni ya san halin da matarsa take ciki kuwa? Ya san halin da matarsa take ciki kuwa? To idan wani abu ya samu matar shi ba zai yarda ba. To ɗan rainin hankali, kar ka yarda mana. Gaskiyar magana Sabira kin samu imi da yawa. Dan Allah a dinga jin tsoron Allah a sassauta masa. Bai gama wayar ba ta ƙwace ta kashe tana masa murmushi ta ce cikin sanyin murya, "My soul, kana son haihuwa na sani ko?" Kanta ya shafa cike da tausayi ya ce, Ina so my princess, babu abin da na fi buƙata a yanzu bayan lafiyarki fiye da haihuwa." To ka daina ɗaga hankalinka akan ciwona irin haka. Please, zan shiga damuwa, ta ƙarashe a shagwaɓe. No princess, ba zan iya ba, ba zan iya kwantar da hankali na akan alhalin baki da lafiya ba. Ko da rashin lafiyar zai zo da abin da ka fi so ne? Ta ce tana kallon cikin idanunsa. Ban fahimce ka ba. Kanta ta kwanta a ƙirjinsa ta ce, baka lura da hakan ba my son? Ɗanka ko ‘yarka ne suke wahalar da ni. What? Ya ce yana ɗago da kanta cike da kunya ta rufe idanunta ta ƙanƙame shi. Janye ta yi daga jikinsa yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi kamar shi kaɗai yake yawo a cikin gajimare. Ƙasa ya tafi da goshinsa ya sujjada ya dinga godiya wa Allah. Sai dai hawaye gadon ya dawo ya janyo ta jikinsa tun tana noƙewa har ta sake suka tafi celebration. Har abokinsa ya zo da likita suka yi ta kiran waya shiru ba a yi picking ba. Ƙarshe zaman jira suka yi a falo don ya san suna cikin gidan. Shi ko Imran da Sabira sun tafi duniyar celebration ba su ma jin ringing ɗin waya. Wai to ina zazzaɓin ne ma dai? To fa. Bayan tsawon lokaci Dr. da Habib suna zaune a falon sai hira suke yi. Agogo Habib ya duba ya ɗan ja tsaki ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri dakta, bari in kira shi yanzu, idan bai ɗaga ba sai mu tafi kawai." Wayar Imran ya sake kira ba ɗaga ba, ransa a ɓace ya tashi ya ce, "Mu tafi likita." Saƙo ne ya shigo wayarsa a lokacin da suke shirin barin falon. Yana duba ya ga daga Imran. Wai menene haka? Yanzu fa ba da ba ne da kuke kira na bachelor. Idan akwai halin jira to, idan babu shi kenan mu haɗu a ofis.
Dariya ma saƙon ya ba wa Habib maimakon ya ji haushi a ransa yana cewa amma Imran akwai ƙaton mara mutunci. To, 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 to. Ya ajiye su ne su yi ta zaman jiransu har sai sun gama rayuwarsu kafin su fito su saurare su. Haƙuri ya ba likitan ya ce masa ga su nan fitowa, har da zabga ƙarya cewa daman bacci ne ya kwashe su. Imran kuwa sai da suka fito daga wanka tukun ya ga wani kiran na Habib, hakan ne ma ya ba shi damar tura masa saƙo sannan ya ci gaba da shirya princess ɗinsa. Cikin kayan da suke da ɗumi sosai ya shirya ta saboda sanyin da take ji. Sai wani sake sangarta ta yake yi yana ririta ta, ita ma sai langaɓe masa take wai ita mai ƙaramin ciki. Cau cau ta Imi, ki jima ki lasting. Hannunta ya riƙo suka fice falon sanye da hijab a jikinta. Habib na ganin su ya fara dariyar shaƙiyanci. Kallonsa Imran ya yi cikin haɗe fuska ya ce, "Baka da hankali? Kake wannan dariyar bayan ka san akwai mara lafiya a gidan?" Tsagaita dariyar ya ce, "Au, afuwa, ko da yake gwara gwara ni dariya kawai ne, wai wane ne ma ba lafiyar a cikinku? Tsitsiye ni kake son yi kenan?" Ɗage kafaɗu ya ce, "A'a, Allah ya kawo sauƙi." Amin, ya yi saurin cewa cikin muryar faɗa yana hararsa. Dariya Habib ya sake kwashewa da shi, Imran ya ce, "Kai tashi ka fice min daga gida. I'm so sorry friend. Madam ya jiki?" Sabira da take maƙale a gefen mijinta, idanunta a kulle saboda sanyin da take ji. Amma duk da haka tana sauraron hirarsu, a hankali ta buɗe baki ta ce, "Alhamdulillah." Manna ta Imran ya yi a jikinsa ya ce, "Sannu my princess, kar ki sake amsa maganarsa kin ji?" Buɗe idanunta ta yi cikin nasa tana masa murmushi. Shi ma murmushin ya mata ya juya ga likita da yake ta bin su da idanu don ba Hausa yake ji ba. Ya masa magana da harshen Turanci. Gaisawa suka yi sannan ya masa bayanin abin da yake damunta. Amma ya sanar da shi tana da ciki. Congratulating ɗinsa likitan ya yi sannan ya rubuta mata magunguna. Habib tsokanar sa yake yi, shi ko ya yi banza da shi har suka tafi bai kula shi ba. Sai ci gaba da ririta princess ɗinsa yake yi, ya dinga kiran 'yan Najeriya yana sanar musu albishir ai waɗanda suka yi kuka suna da yawa, Dakta da Prof sun fi kowa kuka, farin cikinsu baya misaltuwa. Ba za kuma a haɗa da na kowa ba. Biza suka yi zuwa ƙasar Amerika domin dubo lafiyar ɗiyarsu da jaririn cikinta. Sai da suka kwana 2 a can kafin suka juyo Najeriya, cike da kewar 'yarsu da suka tabbatar ta sami mijin ƙwarai. Saboda canzawa da ta yi, ta ƙara cikowa girma da kuma alamomin kwanciyar hankali sosai a tare da ita. Sun lura da yadda Imi yake rawar ƙafa akan Sabira da bata kulawa, sun ƙara samun nutsuwar zuciya, sannan suka ci gaba da musu fatan alkhairi. Hajiyar Imi ma sun zo, amma su kam sai da suka yi sati ma, hakan ma su Umar ne suka koma, wato Abban Khalifa. Hajiya ita ce sai ta ce sai ta ƙara samun sauƙi za ta dawo Najeriya, duk da ba wani shan wuya take na a zo a gani ba da cikin ba. Haka suka haɗu da Imran suka dinga bawa Sabira kulawa har sai da ciki ya wata 4 kafin Hajiya ta dawo Najeriya. Nan Imran ya samu cikakkiyar damar nuna tattalinsa da soyayyarsa ga tilansa, wato Sabirarsa. In ya fita daga gidan to aiki ne ya je da shi. Aiki ya je, daga nan sai gobe kuma. Habib ya yi mitar, ya yi tsokanar har ya gaji, ya zuba masa idanu. Abin da bai sani ba kuwa shine ita ma Sabira ba zama ta yi sakaka ba. Suna ba zama ta yi sakatata ba, sunan wata doya wai sakata. Kulawa sosai take ba wa Iminta, yanzu ne ma take jin wutar soyayyarsa a zuciyarta, ƙaunarsa kuwa abu ne da ya zama tamkar fitar numfashinta. Ga kyan mai ciki, ga kyau dai dole ta maƙale a gida, ta maƙale dole a maƙale miji a gida, rayuwar jin daɗinsu suke yi kawai. Ji suke ba wani a duniyar gajimare sai su. Imran shi ma zama yayi kamar mai cikin saboda kyau da fari da ya ƙara. Cikin na shiga wata 9 Hajiya ta ce Imran zai dawo da Sabira gida ta haihu saboda haihuwar fari ce. A nan kam an yi drama da Imran Ba su taɓa samun matsala da Iminta ba sai akan wannan magana. Nan ma saka baki da ta yi ta ce ya bar ta ta je gida shi ne ya zama laifinta na farko a gurin Imran, saboda har fushi ya yi da ita. Amma ko awa ɗaya bai yi cikin fushin ba ta lallaɓa kayanta ta ba shi haƙuri kuma ya haƙura. Ba dole mutum ba, ba dole mutum ba ɗan rainin hankali. An faɗa maka Sabira ta wasa ce? Ta san ita wace ce. Most of women suna fucking wai sun fi ƙarfi ba wa miji haƙuri, sai dai su yi maganinsa da maganin mata to ko boka. To ki buɗe kunnen ki ji, ke wawiya ce in ji ni mai karatu ne ko mai rubutu? Ke bagidajiya ce, ke cikon benci ce, mata kawai kika rako duniya, ba za ki taɓa yin nasara a rayuwarki ba. Idan ke mace ce mai wayo, ko shi ya ɗau fushin alhalin shi ne bai da gaskiya, haƙuri za ki ba shi ki bari a wuce wannan gaɓar. Idan aka samu sururi da lobayya a wasa da dariya sai ki faɗa masa matsalar ki da shi. Zai fi fahimta, amma ya ce ya yi banza da ke, ke kin ce kin ƙara wofi da shi. To waye mai nasara? Haba dan Allah, ba girman ki ba ne. Naci da ƙorafe-ƙorafe suna hana zaman lafiya tsakanin ma'auratan. Eznani. Da ƙyar da lallashi da ba da cin hancin soyayya Sabira ta lallaɓa Imran ya yarda ta dawo Najeriya a wata 9 cif. Shi ma ya mata rakiya da kansa. To fa duk yadda ya so su wuce gidansa, madam ɗinsa ta ƙi, ta shagwaɓe masa, dole ya bar ta a gidansu. Amma shi ma ya ƙi tafiya can. A gidan yayansa ya ce zai kwana. Bai bar gidansu Sabira ba sai 11 da minti 35 na dare. Nan ma sai da ya lura tana jin bacci. Amma da ya zauna sai matsa mata ƙafafu yake saboda nauyin ciki. Tun tafiyarsa naƙuda ya taso wa Sabira, kamar jira yake yi daman ya tafi. Tun tana daurewa har abu ya ƙarfinta ta kira maminta a waya. Daga dakta har Prof da gudu suka rugo. Kai kai kai, ana ji da ke Sabira. Suna rige-rige haihuwar da dakta ta gani gadan-gadan ya sa ta koma ta je ta ɗauko kayan haihuwarta da aka tanada. Ta dawo da su ta samu ya riƙe ta yana ta mata sannu. Ganin ta zo da kayan haihuwa ya sa shi ficewa. Alhamdulillah an yi da gaske an ji jiki. Amma Sabira ta haihu lafiya. Ta haifi 'ya'yanta biyu duka maza. Come and see murna, my friends. Ai tun da Imran ya ji ya kasa komawa bacci. Allah Allah yake gari ya waye ya je ya ga rayuwarsa da yaransa. Ana idar da sallar asuba ko Imran bai dawo gida ba ya wuce gidan Prof. Waya kuwa tun cikin dare yake kira yana sanar da haihuwar. A gyare tsaf ya je ya samu matarsa da yaransa, haɗa su duka ya rungume sai addu'o'i yake musu, yana ya sumbaci uwar ya sumbaci yaran, sai wani sannu yake mata kamar ta yi aiki. Kafin wani lokaci gida ya cika. Hey guys, come and see. Salamatu, su Zainab da sauran ƙawayenta da suke cikin ƙasar duk sun zo a ranar haihuwar. Ba yaran ne kaɗai suka firgita su ba, har da uwarsu ta yi shar ta sake rage shekarunta by face, ta dawo tauraruwa a cikinsu. To Imran ɗin kenan fa, wane yaro? To fa marubuciya ta ce a gurguje cause wai a lot of things suna jiranta. An yi taron suna lafiya, yaran Imran da Sabira sun ci sunan Omar da Ahmad. Prof da baban Khalifa kenan, Amir da Amir. Batun an kashe kuɗi na long English. Batun an kashe kuɗi na long English. Da fatan kun gane. Kuɗin ne ya kashe kansa readers, saboda yaran nan da uwarsu da zai yi da zai yi missing ya sa Imi ya je. Yaran nan da uwarsu da zai yi missing ya sa Imi ya je ya soke aikinsa da ƙasar America ya dawo gida abinsa duk dan ya rayu da familinsa. Burin kowa ya cika, Sabira ta yi haƙuri kuma haƙurin ya zama mata alheri. Haka Imran, musamman iyayen Sabira sun taka rawar gani. Allah ya sa su zama abin koyi cikin al'umma. Ba Allah ya sa su zama abin koyi cikin al'umma. Ba na rubuta shi ne don In tsawaita shi ba, na rubuta shi ne don a ɗauki darasi a ciki a kuma yi amfani da shi. Gare ku waɗanda suka yi nisan zango ba su yi aure ba, ina muku fatan alkhairi, sannan ina muku nasiha da ku yi haƙuri irin na Sabira ko makamancin na Sabira, domin nasara tana nan tare da ku da izinin Allah. Allah ya ba wa mataye a wa 'ya'yanmu mazaje na gari. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ubangiji Allah ya gafarta wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji ya ba wa zawarawa mazaje na gari. Ubangiji ya amintar da gidajen mataye da mazajen musulmai baki ɗaya. Ma'assalam, Miraji ce in ji ta ta ce, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.